Wata rana Annabi alaihi salamu yana zaune a cikin gari, sai wata baiwar Allah ba Yahudiya ta zo da kayan itace a kayanta, sai ta sauke. Bayan ta huta a gindin bishiya, ta tashi da ta tafi, sai Annabi alaihi salam ya zo wucewa, sai ta ce, "Bawan Allah, ka ɗora min wannan kayan itacen nawa." Annabi lokacin yana saurayi, farkon da abokan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ɗauki wannan kayan itace zai ɗaura mata, sai Annabi sai ya ɗaura a kayinsa. Sai ta ce, "Bawan Allah, ai da ka bani, tafiyan nawa na da nisa." Sai Annabi alaihi salam ya ce, "Mu je, za a kai miki." Wannan mata tana tafiya, Annabi alaihi salam yana binta a baya. Tana tafiya, Annabi alaihi salam yana binta a baya. Aka ce nisan gurin ya kai kimanin mil 20. Annabi bai nuna gajiya ko kosawa ba. Annabi alaihi salam har ya kawo mata wannan kayan itace gidanta, ya zo ya ajiye mata. Annabi ya juya zai tafi, sai ta kira manzan Allah. Annabi ya dawo, ta ciro wani abu za ta ba wa manzan Allah. Annabi ya ce, "La nuridu minkum jaza'an wala shukura, mun muku domin Allah, ba mu bukatan sakamako ko godiya." Ta ce, "To ka zo in maka nasiha." Ma'ana irin nasihan da dattawa suke yi, wato idan sun ga mutum matashi ne. Ta ce, "Na ji labari a cikin garin Makka akwai wani mutum wai sunansa Muhammadu, ya bayyana, ya zo yana kafurta allolinmu, yana aibanta su, wai ya zo da wani abun bauta guda ɗaya, duk mu taru mu bi shi." Annabi yana kallanta yana murmushi. Ta ce, "Yanzu ya za a yi a ce duk yawan kabilun nan namu a ce abun bautanmu guda ɗaya ne? Ai kamata a yi a ce kowace kabila akwai abun bautanta. Wannan kabilan tana bautawa Lata, wannan tana bautawa Uzza, wannan tana bautawa Manata, wannan ya gusa, wannan ya uka, wannan Nasra. Kowace kabila tana da gunkinta. Wai amma ya zo da wani Allah gwaya ɗaya, wai duk mu bar wannan allolin mun nan baki ɗaya mu zo mu taru muna bin wannan Allah ɗin. Saboda haka ina jan kunnen ka, karka yadda ka bi shi." Annabi ya daga kai yana murmushi ya ce, "Ya amatullahi, atadri man ana? Ya baiwar Allah, kin san wane ne ni, ko kin san da wa kike magana?" Qalat la, tace, "A'a, ban sani ba." Fa qala, "Ana Muhammadur Rasulullah." Sai ce mata, "Ni ne Annabi Muhammadun nan da ake faɗa." Qalat, "A anta huwa haqqan?" Tace, "Kai ne Annabi Muhammadun da ake faɗa?" Qala, "Ana huwa haqqan." Yace, "Eh, lallai ni ne annabin da ake faɗa." A take ta daga hannun tace, "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne." To irin wa'annan kisoshi ba za su kare ba, wanda suke bayanin yanda Annabi ya musuluntar da mutane da makarimul akhlaqi nasu.